Magana ta hankali, ɗan uwana, ni a matsayin ɗan fashi ina da masu gadi na, ba wanda zai cutar da ni, ina tabbatar maka. Akwai misalai da yawa, ko zai mutu sai ka ga ya mutu ba abin da ya same shi. Bari ma tambaya mai sauƙi. Ɗan uwana, baka tunanin ya kamata a samu adalci? Ɗan uwa, ya kamata hukunci, ya kamata wani ya hukunta shi ko a'a? Akwai kotu a yi. To ka san kotu ba kowa take hukuntawa ba, me yasa? Akwai gagaruman 'yan ta'adda a Italy, haka a nan a ɓoye a ƙasan India. Doka ba za ta iya musu komai ba, kotun ma tana aljihunsu ne, kuma kai a matsayinka na talaka kana jira a hukunta su ne. Yin fyaɗe bai da kyau, mutane da dama suna fyaɗe, suna fyaɗe mai 'yan mata. Ba a kuma yin komai, doka ba za ta iya kama su ba. To baka tunanin ya kamata a hukunta su? Eh ko a'a? Eh. Akwai mutane da dama a wannan duniyan wanda suke mutuwa da laifuffuka ba a hukunta su saboda suna da kuɗi. Ya kamata a samu hukunci. To wannan amsa mahalicci ya bayar a suran Ali Imran, sura na 3 aya na 185. Allah ya ce, kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Yin hukunci na gaskiya sai ranar kiyama. Wannan rayuwan tamkar hanya ne kawai ta zuwa lahira. Inda ba rayuwa bayan mutuwa, wannan rayuwan zai kasance zai zama san ba adalci a ciki. Abin da nake so in ce shine hukunci na asali sai ranar alkiyama. Ubangiji mahaliccinmu shine zai wannan adalcin. Zan iya ce ma ɗan ta'addan, na san kai babban ɗan ta'adda ne, ni kuma amma musulmi ne. Ba wanda zai hukunta ka, 'yan sanda suna aljihunka. Ina ce maka ana son hukuncin adalci, ka ce eh. In wani ya cuce ka ko kuma ya maka fashi, kana ganin baka buƙata a hukunta shi? Akwai barayi da dama da 'yan ta'adda da dama wanda suna nan kuma ba wanda ya isa ya hukunta su, sai dai a rayuwar da ake yi bayan mutuwa. To ta yaya za ka tabbatar da fashi bai da kyau ko ka ce fyaɗe bai da kyau? Sai saboda rayuwa bayan mutuwa. Ba wani ɗan adam ko kuma wani littafin da ɗan adam ya mallaka, ba mu da Tariza, ba Mahatma Gandhi da zai tabbatar maka hanyar da za a ƙwace ma ɗan adam haƙƙinsa sai don albarkacin rayuwa bayan mutuwa. Yanzu bari maka wata 'yar tambaya. Hitler, tarihi ya nuna Hitler ya kashe Yahudawa miliyan 6. Yahudawa nawa na ce? Miliyan 6. Miliyan 6. A ce yanzu hukuma ta kama Hitler, wani hukunci kake gani ya kamata a yi masa a ce ai daidai da yawan Yahudawa miliyan 6 da ya kona su da rai? Wani hukunci za ka yanke masa? Ɗan uwa, ina tambayan ka. Sa shi zan yi a gidan yari sai rayuwarsa ya ƙare. To kana gani hukuncin ya yi daidai da ƙona Yahudawa miliyan 6? Da ƙonawa da kuma sashi a gidan yari, wanne ya fi? Ƙonawa mana. To iya abin da za ka iya yi shine ka ce ka ƙona shi da ransa. To kaga hakan zai zama ka saka wa rai ɗaya ne a cikin miliyan 6. To ya sauran rayukan Yahudawa miliyan 9,999,000 ya za ka yi? To wani hukunci doka za ta yi a ce ya yi daidai? Amma Alkur'ani ya ce a Suratul Nisa'i, sura na 4, aya na 56, dangane da duk wanda suka ƙi yarda da saƙonmu, za mu sa su a cikin wutan jahannama, kuma tsoka da fatocin jikinsu za su ƙone. Za a sake halitta musu sabo saboda su ji sabon raɗaɗi. To kaga Hitler ya kashe Yahudawa miliyan 6. Allah ya ce zai sa shi a cikin wutar jahannama, a ƙona shi, a sake sa masa sabon fata. So miliyan 6 Allah zai ƙona shi. To kaga hukunci da adalci sai a lahira. To abin da zaka gaya ma wani wanda yake so ya hali irin na Hitler shine in ya ƙona Yahudawa miliyan 6, Allah zai ƙona shi so miliyan 6, kuma ba wanda zai iya yin wannan hukuncin sai a lahira. Abin da zaka fahimta, idan ba don a ce akwai wuta da aljanna ba, ba za ka ba da tabbacin fashi bai da kyau ko kuma fyaɗe bai da kyau ba. Shi yasa Ubangijinmu maɗaukakin sarki wanda ya halicci ɗan adam yana faɗa mana abin da yake da kyau da kuma wanda bai da kyau, yana kuma gaya mana hukunci da dokoki. Wannan shi ake kira addini. Abin da ya rage ka yi bincike shine wani littafi ne wanda shine ya kasance na asali wanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Kuma in kana so ka yi bincike, ka zo za ka ga komai a cikin Alkur'ani. Duk sauran littattafan da Allah Maɗaukaki ya saukar sun yi cikakken bayani akan cewa za a turo da saƙo na Alkur'ani da kuma manzo na ƙarshe, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ina ganin na amsa.